Haka, barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na kasuwancin zamani. Shirin da muke tattaunawa kan batutuwa da dama da suka danganci kasuwanci a wannan zamani. Kamar ko da yaushe, suna na Fatima Muhammad, kuma ni ce nake jagorantar wannan shiri. Masu kallo, domin jin maudu'in da muke tafi muku da shi a daidai wannan lokaci, zamu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu na kasuwancin zamani zai dora. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallo. Shirin kasuwancin zamani kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin ɗin Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da mai gabatar da wannan shirin a kodayaushe, Fatima Muhammad. Kamar da kuka sani, masu kallo, shirin kasuwancin zamani shiri ne da muke tattaunawa tare da mutane da dama a fannoni na kasuwanci daban-daban, inda mukan kawo maudu'ai domin mu tattauna. Haka zalika suka mana fashin baki akan yadda za ku fara kasuwanci da sauransu. Mu muka zakulo muku mutane da suke kasuwanci a wannan zamani da suka hada da kasuwancin digital da dai sauransu. Masu kallo, a yau wato maudu'in da muke tafi muku da shi, za mu tattauna ne akan harkar saye da kuma shigo da motoci da mai da ake shigo da su daga ƙasan waje. Menene kalubalen da ake fuskanta a kasuwar wannan a Najeriya? Masu kallo, domin tattauna wannan batu ina tare da bakona.
Aliyu Sani Aminu.
Barka da shigowa, Malam Aliyu.
To, ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau. Malam Aliyu, da farko masu kallo da ni zamu so mu sanya aka yi ka fara sana'ar ka, sannan kuma yaushe ka fara harkar saye da sayarwar motoci, kuma yaya hankalinka ya karkata zuwa wannan kasuwanci da kake yi?
Eh to, ni dai farko na tashi ne na ga mahaifina yana harkar mota. To don haka tana bani sha'awa. Kin san idan yaro ya tashi, za ki ga akwai kowa akwai irin abin da yake burge shi cikin rayuwa.
Sosai.
Ni abin da ya fi burge ni harkar dai motoci, harkar babur, su dai su suka fara bani sha'awa. Har na shiga na fara riki. Amma da ni ba harkar mota nake ba. Tun ina secondary school dai na fara harkar ɗinki. Bayan na fara ina ciki, Allah ya wa mahaifina rasuwa, sai aka bani wata mota. Lokacin ana kiranta da Cricket. Bayan an bani motar, sai na sayar da ita. Sai na samu riba. Muna cikin haka, ina da yake ina mu'amala da 'yan Nijar sosai. Sai wani sai ya ce min zan iya bin shi mu tafi Kwatano in ina da halin siyan mota. Sai na ce mishi to shikenan. A wannan lokacin 2003 2004 kenan. Lokacin ba ni ma da wayo, ban yi wani irin, ba ni da experience. Na tashi muka tafi, na yi canji, muka bi muka hau mota tun ƙarfe, ina ji tun ƙarfe 5:30 na yamma. Ba mu zo Legas ba sai misalin ƙarfe 8 na safe. Daga nan muka sauka muka hau mota, ba mu dai je bakin bodar Kwatano ba sai misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Bayan mun zo nan wajen muka tsaya bakin boda, aka yi mana canji, muka hau babura, aka shigo da mu Kwatano. Bayan nan mun shiga mun je mun kwanta da daddare, amma ina ta ɗoki na je na ga ya ake siyan mota, ya ake bin hanya, saboda yadda ake hira. Sai na muka bayan da safiya ta yi muka fito muka hau babur muka je. Da yake su dai gaskiya wajen Libaniyan ake siyan motoci.
Wato 'yan Libya kenan?
A'a, Libaniyan, 'yan Lebanon.
Ok, Lebanon haka.
Eh, su ne suke da kamar kastan a Kwatano. Suna su suke saukewa, kai kuma za ka zo ka ga motar da kake so ka siya. Kin ga kuma can irin siyan motocinsu da namu yana da bambanci.
Kamar ya kenan?
To su dai motocinsu a wani waje yake a kawwame. Mu yanzu idan mutum zai sayi mota a nan, zaki ga zai hau ya yi dogon testing, abin da bai yi mishi ba ya ce baya so. To can inda za ka hau motar gabaki ɗaya ka kewaya bai fi irin 50 by 100 km, 50 by 100 ba. To kin ga ba za ka gane me matsalar mota ba, tana da matsalar giya, inji, me, tunda baka yi mata dogon zango ba. To tun nan kin ga ƙalubale ne ga masu siya. Sannan kuma amma kai da ka je siya, in kana da experience za ka siya abin da ko da ya zo maka da matsala, a cikin wannan kuɗin kake buƙata ka gyara. To a lokacin na fara siyan wata mota ana ce mata First Lady. Bayan mun fito, kin san idan kuka tafi da mutum ka nuna mai kana da wayo, ba zai taɓa baka abu a buɗe ba, zai rufe ka ne.
Lokacin ni ban san yadda zan yi na ɗauki mota har na zo Malabil, na shigo Nijar, Nijar na shigo Najeriya, duk ban sani ba. Amma ni dai abin da ya fi burge ni gudun nan da ake. Ni gudu ne ya kai ni.
Wato gudun da ake da mota a gurin da ake saya.
Eh, gudu Eh, shine ni ya ja ni, ba wai ina da ambition din ba.
Kawai dai kamar like idan na fahimta, kuna hira da mutane suke hiran abubuwan da ke faruwa, sai kake ganin to me zai hana ni ma in je in yi experience wannan abin, idan na dawo in samu abin bayarwa.
abubuwan da suke gani. In je in gwada to shine Shine ya fara.
To bayan wannan, Malam Aminu, shin ka zo ka koyi yadda ake yi ko a'a daga wannan gudun nan da ya ja hankalinka ka je sai ka ga to ina fa da sha'awar shiga wannan harka ta motoci?
A'a, ni gaskiya duk abin da na sa a gaba ina yin ƙoƙari na iya shi 100%. Wannan lokacin na ɗauka har mun zo har mun kawo ta. Kin san kasuwancin farko yana da ƙalubale.
Sosai.
Dole ba za ka ce ka ci riba ba. A'a, sai dai ka yi asara, amma daga nan kuma kamar ka samu wani experience ne na rayuwa. To ki daga wannan lokacin mun shigo, lokacin nan abin da ake siyan motar nan gabaki ɗayan kika lissafa ta ba ta wuce wani 300,000 da wani abu. Saboda lokacin canjin yana da sauƙi.
Value kuma yana da sauƙi.
Naira lokacin tana da value fiye da yanzu.
Tana da value.
Kin ga da kana iya siyan miliyan 1 a duk jaka ɗaya a 250 naira. Yanzu ana batun zaka sai naira duk jaka ɗaya zaka siye ta 2450.
Na'am. To bari mu je ga tambayar mu ta gaba a gurguje. Shin a matsayin ka na mai siyo da motoci kuma mai saidawa, yaya tsarin shigo da motoci daga ƙasar waje take a yanzu?
Gaskiya shigo da motoci daga ƙasar waje dai, shigo da su Najeriya is too complicated.
Kamar ya kenan?
Saboda idan kika lissafa, komai yanzu ya yi tsada. Yau idan kina da kuɗi, a ce let's say 10 million, in kika sai motar 10 million daga Turai kika kawo ta Najeriya, kika yi clearance, kika yi komai, ba za ki iya siyar da ita har ki sake siyan wata ba.
Kamar yaya kenan?
Saboda shipping ya yi tsada, clearance ya yi tsada, sannan kuma ga economic yanzu wanda muke ciki, situation ɗin da muke ciki.
Wato tattalin arzikin da muke ciki
Tattalin arzikin mu ya yi ƙasa fiye da kaso 30%. Don yau duk wanda yake iya siyan motar da ta kai miliyan 200 yanzu ba zai iya siyan ta miliyan 100 ba, saboda in ya siyo bai siyar ba, in kuma ya siyar ya ba da bashi, in kuma ya siyar kuɗi ƙasa akwai bashi a ciki. To kin ga kullum ba gaba ake yi ba, baya ake.
Baya ake,
Kin ga ni ina siyan motoci a Copart, ina siyan motoci daga Dubai, sannan kuma in na gani ina siya haka a ƙasa. Kin ga akwai difference. Dole za mu samu dai wani space dai da za ka samu riba.
Na'am. To kai magana akan kana sayar da motoci daga ƙasan waje da kuma daga nan cikin gida Najeriya. Shin a ganin ka, wanda kake siyowa daga waje da kuma wanda kake siya cikin gida Najeriya ka saida, wanne ya fi riba, kuma wanne kake ba wa shawaran duk mai kallon mu da yake son ya fara wannan kasuwanci ya fara siya, a matsayin ma maybe wanda bai da babban jari da zai iya fita ƙasan waje? Shin a ganin ka, ka tara kuɗi ka fita ƙasan waje tafi ka siya ta nan gida Najeriya?
A'a, yanzu dai cikin situation ɗin da muke ciki, mutum gwara ya ganta cikin gida ya siya ya siyar. Don bari na baki minimum, yau idan zaki sai mota, let's say zaki sai 2018 Honda Accord. Idan yau zaki siye ta, misali ana sai da ita mai duty a ƙasa gearless, ina ji ana sai da ta 24 million to 25 million idan ta so clean. To yau a Najeriya akwai wanda ya sauke ta zai iya siyar miki da ita 16 17 million. Ke kuma yau idan zaki siye ta daga Turai, ko da za a baki kyautar motar nan, sai ta kai more than $10,000
Kafin ka kawo shi.
Kafin ki kawo shi. Idan kika buga yau, idan kika buga kuma daga kan clearance, let's say in dai za ka yi duty, tsakanin duty da drivers da komi, za ki lissafa akalla ba ƙasa da ba za ki kashe equivalent to 4.5 million.
Na'am. So kaga kaman asarar tafi yawa kenan.
Asarar tafi yawa. Kuma kin ga mu yanzu Najeriya mun fi kawo kaya accident.
Me yasa kenan?
Eh to, economic ɗinmu, in ka siyo wanda take da kyau, ƙarshe ba za ka iya siyar da ita target ɗin da kake so ba. Saboda a cikin mu kaso 100, kaso 2 ne kawai suke iya siyan motoci free accident.
Accident free cars kenan, wato wanda suke sabo dal a ƙasar waje.
Accident free. Ba wai sabo dal ba, kamar dai wanda ba su yi accident ba a buge su ba, ba samu To shine kin ga yanzu idan kika lissafa, ni da yanzu na fi siyan kaya daga Dubai.
Ba a buge su ba, ko samu wani rauni a jikinsu ba.
Saboda yau idan kika duba Dubai, kayan su su ne latest, let's say su ne 24, 25, 26. Kin ga su kuma Dubai suna da bambanci. Akwai GCC spare na cikin ƙasar su kenan. Akwai American spare. Su GCC kamar su suna kambama kayansu, kamar ana yi musu kayansu ne mai kyau fiye da na waje. To idan ka je can zaka siya, su sun fi daraja nasu. Kin gane?
Fiye da wani.
Fiye da nasu. Ni kuma wannan amfanin ne nake yi, nake duba wannan wanda suka fi sauƙi, sai nake siyan wanda ba su so. Mu kuma a nan in ka kawo kaya American sun fi na Dubai ai daraja. Ko ke yanzu in na kawo miki mota, kika ga Larabci da kika ga Turanci, wanne zaki siya?
Ne maka za cikin gashinta.
A'a, faɗi mana. Idan kika yau ki tsaya ki ajiye ki daba ko kwanan kika yi haka, zaki ji akwai difference.
Tsakanin na Larabawa da ta Na'am, to bambancin da kake son, like ka san wannan shiri muna yi ne saboda waɗanda suke son su fara ire-iren waɗannan kasuwanci.
Yawwa, eh, ba ɗaya bane ba.
Shin ga wanda yake son ya sayi wannan mota, idan ya taɓa ya ji bambanci, menene bambancin tsakanin bugu mai kyau da kuma ƙarar wacce ba ta da quality sosai?
To bari na baki misali. Yanzu kina saye da glass. Let's say a say chronic ne da medical, baki ciwon ido, wanne zaki siya?
Normal one ɗin.
Normal one ko? Shi wancan ai na mai lalura ne. To duk wanda ya je ya siya abin da ya fi ƙarfin shi, ai na ɗauke shi mai lalura.
To wacce ce kenan kake mai larura a cikin nan?
Mai lalura wanda ya fi tsada ai shine mai lalura yanzu.
Shine kenan American version ɗin ko
A'a, kamar na Larabawa, tunda can idan a hannunsu zaka siya suna daraja shi fiye. Mu kuma nan idan kika duba duk motocin nan da suke, ai idan kika buga motocin da suka shigo Nigeria, 75% out of 100 daga Libya ne da. Saboda yaƙin nan da aka samu na Libya. Kin ga na yi yayin zuwa har Durku siyo mota. Na yi yayin zuwa har Durku, daga nan in shiga Nijar in je Durku in sai motoci. A lokacin in ka sai motar miliyan 10, za ka zo ka iya saida ta miliyan 18. Sabida me? Wasu motocin suna zuwa da sauƙi fiye da kai ka je Turai ma ka siya. Shine bambancin. Amma yanzu ka tashi kai da kanka ka je ka siyo irin wa'annan, sai dai in gwamnati za ka siya, ba dai mutum mai hawa ba.
Na'am. To a daidai wannan gaba ya kamata a ce mu je hutun rabin lokaci mu ɗan sha ruwa. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
To.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke tare da Aminu, wato wanda yake saya da sayarwar motoci kenan a nan Najeriya, inda muke tattaunawa akan maudu'i wato yadda ake siyar motoci da kuma kawo su Najeriya da ma sai da su, ƙalubalen da ake fuskanta da ma kuma yadda kasuwan yake tafiya. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo, idan muka je muka ɗan tsahirta muka dawo, shirin namu na kasuwancin zamani zai ɗora.
Ina mutanen da ke jin takaicin samun sahihan labarai da harshen Hausa a gidajen talabijin na duniya? Gidan talabijin na Tozali na muku albishirin samun cikakkun labaran duniya da ɗumi su kan abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya, ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Muna kawo muku labarai haɗi da rahotanni daga sassa daban-daban na Najeriya domin jin irin wainar da ake toyawa a fagen siyasa, zamantakewa, addini, al'ada da dai sauransu. Gidan talabijin na Tozali na kawo muku labaran rana a kowace rana da misalin ƙarfe 1 da mintuna 30 tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, sai kuma labaran dare da misalin ƙarfe 9 na daren kowace rana daga Litinin zuwa Asabar. Ku kasance da Tozali TV domin jin sahihan labaran duniya, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Haka zalika muna wallafa muku labarai da ɗumi su a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma TikTok. Kai dai kawai kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin halin da duniya take ciki daga haziƙan ma'aikatanmu. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Kasuwancin Zamani kenan ke zuwa muku daga nan Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe, Fatima Muhammad, wato da nake jagorantar wannan shiri. Masu kallo, yau kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan yadda ake siya da kuma siyarwar motoci, kalubalen da ake fuskanta, da ma yadda wato masu saidawa suke siyowa su kawo, har ma ku da kuke gani za ku dan koyi wani abu domin ku fara wannan kasuwanci idan kuna da ra'ayin shi. Muna tattaunawa ne tare da Aliyu Sani Aminu, wato wanda ya kasance mai siya da kuma sayarwar motoci a nan Najeriya. Malam Aminu, barka da dawowa daga hutun takaitacce, hutun rabin lokaci zan ce. Da fatan mun je mun watsa kafafi mun dawo. Yanzu wato tambaya ta ta gaba shine, ka san yanzu mutane suna da zaɓin siyan mota daga dillalai da yawa, sannan kuma suna da kuma zaɓin shigo da su da kansu. Wanne fi sauƙi da kuma fa'ida, kuma me ya kamata a ce mutum ya kula da shi wajen zaɓar wa'annan guda biyun?
Eh to, kin san yanzu an yi modernizing ɗin business. Da mutum ba zai san mota ta yi accident ba ko ba ta yi accident ba. Yanzu mutane suna iya ɗaukan su buga VIN number, su ga history ta tun daga Turai, me ta yi, matsalar ta, me ya zo. Amma ni ga masu siyan mota ina ba su shawara su ga mota a gabansu, ta fi musu sauƙi akan su siyo ta da kansu.
Online.
Ah, kin ga yanzu idan kika ga mota a gabanki yau an ce miki 20 million, sai kika ganta online. Shi online ɗin nan da kike gani kala biyu ne a ciki: akwai accident, akwai run and drive. Akwai suna kamar kashi-kashi ne cikin motocin. Yau idan kika ce za ki siya non-runner, motar da kamar ba ta tafiya, idan kika buga kuɗin charges ɗin da za ki sai mota, in kin ga yau an ce miki yau ga motar nan $1000, kika ga ta yi sauƙi, to ki duba charging fee, gate fee, duka wa'ina abubuwan idan kika lissafa, sannan kika zo kika buga forklift, towing, kuɗin shipping, kuɗin waye, za ki ga kin yi da na sanin siyan daga Turan ma, gwara ki siye ta anan, saboda shi wanda ya siyo ta kamar ya fi ɗaukar risk akan wanda zai yi amfani da ita.
daga
Mutane su daina ganin abin da za su ba da riba na siyan abin hawansu, saboda ko Manzon Allah da aka tambaye shi me mafi alkhairin rayuwa, abu uku ya ce. Ya ce mace ta gari, gida yalwatacce, abin hawa mai kyau. To a ce kana da guda biyu, me yasa ba za ka yi haƙuri ka siya na ukun mai kyau ba? Kin gane ai?
To, saboda yanayin lokaci za mu je ga tambayar mu ta gaba. Shin wani irin motoci ne suka fi karɓuwa like a kasuwar Najeriya a halin yanzu? Kuma me yasa kake ganin mutane suka fi son sayo irin waɗannan motoci domin su sayar, saboda mai son ya fara wannan kasuwanci shi ma ya gani ya ji wace irin mota ya dace a ce ya sayo?
Eh to, gaskiya duk wannan motocin da zaki tambaya ya danganta da mutum wanda yake siya. Ni kin ga dai gaskiya na fi harkar manyan motoci.
Kamar wani iri kenan?
Kamar a ce daga 24 abin da ya yi 26.
26 da 24. Ai ka san ba ganewa
24, 20, 2024, 2025, 2026.
Motoci Sababbi kenan.
Sababbi. Kin ga yau ni yanzu in ni ne zan cire kuɗi na na siya, gwara na sai mota ƙabilan mota wacce wasu ba su ma san sunanta ba.
Wacce kenan?
Yanzu kamar ni yanzu idan zan sayi motoci, na fi siyan motoci waɗanda kamar wasu ba sa siyan su da yawa, amma idan an zo siyan su, duk ajiyar da kai musu kana samun riba a kansu. Kin ga kamar yanzu Lexus, kin ga yanzu kamar Grand Highlander, kin ga kamar yanzu Mercedes GLE, GLC, ire-iren su. Ni na fi sa kuɗi na ciki. In kin ganni na siyo motocin da ake hawa irin su Hilux, Land Cruiser, kamar oda ne. Amma dai ga mai ƙaramin kasuwa yanzu, kin ga an fi siyan irin su Corolla, su Honda, su Mercedes, irin su C300 ɗin nan. Kin ga yanzu mutane kamar da yake yanzu idan kin zo siyan mota, in an ce ki zaɓa, Corolla za ki zaɓa. Corolla nan za ta fara daga 2014 ne upward. Kin ga yau idan kika buga yau, idan kina da kuɗi, duk kuɗin da kika ga ya kai 10 million, za ki ce ba za ki hau mota ƙarama ba, babban mota kike hari. Eh mana, amma kuma idan kin sai babban motar nan, siyan mota ya fi komai sauƙi.
Maintenance shine matsalar.
Maintenance shine matsala. Mota ta fi mace wahala. Ta fi mace problem. Dan mota ce yau kina zaune zaki faka ta lami lafiya, ki zo zaki mata ki ta ki tashi. Sai ta ci 500,000.
Kan ta tashi.
Kan ta tashi. Ni yanzu idan mutum yana da 10 miliyan, ba zan ce mishi ya sai motar 10 miliyan ba. Zan ce ya sai mota ta 5 miliyan, ya ajiye 5 miliyan. 5 miliyan ɗin nan ta iya cinye kuɗin nan kafin shekara 2. Kin gane ai?
Na gane.
Amma masu siye da siyarwa yanzu idan kin duba, kamar haƙuri ake. Yanzu ki shiga nan Abuja ki duba car stands ɗin da motoci suke ciki.
Sosai. Ai kullum sai da in ina wucewa na gifta ta, sai in ce to yanzu yawan car stands a ta nan hanyar like wannan zaka ga car stands ne a jere sun kai guda 20. Da ka wuce wannan sai wannan, ka wuce wannan, kuma duka motoci ne a ciki a cikin
To yanzu bari na gaya miki, yanzu business ɗin mota ya koma ɗan mota da ɗan mota. Yanzu idan ina da mota 2024, sai in nemi wanda yake da 2019, sai in bashi ita, ya bani wata ya mun ciko. Amma kafin wani na waje, outsider, ya zo ya siya, yana ɗaukar lokaci. Da idan kina wucewa ta Kubwa, za ki ga mutane da yawa cikin car stand. Yanzu za ki ga kowa yana zaune. Saboda babu ciniki, babu kasuwa. Yanzu kina ganin da waye ya san wani inspection na mota? Yanzu idan za a sai mota, sai an ɗauki mota an yi yawo da ita, an je an nemi mai siya. Da mota mutum ne yake zuwa ya siye ta da kanshi. Yanzu idan kina gida za ki sayi mota, za ki iya kiran mutum 20 kuma kowa zai kawo miki mota. To kin ga ci baya ne.
To a nan ne wato online marketing ya zo. Zaka ga masu tallukan motocinsu a kafafen sada zumunta, zaka ga cewa mutane da dama sukan yi hoton wannan ɗinsu su wallafa, waɗanda aka san da su suke da kuma kafafen motoci. Kuma a ɗan hiran da muka yi da su, wasu na ganin cewa an fi siyan mota ma ta wannan kafar akan wani ya zo physically ya kalla da sauransu. Shin mecece na taka ra'ayin game da wannan?
Out of 100, duk mai tallan mota online dillali ne. Shi mai mota yana can gefe zaune.
To amma ai ka san duka kasuwanci ne, ko dillali ne.
Kasuwanci ne, amma kai da ka tafi ka je ka siyo, kai ka san yadda za ka yi ka siyar. Shi kuma wannan basirar da Allah ya bashi shine ya zo ya sa ta online. Amma zai yi wahala ki ga wanda ya siyo mota da kanshi ya tsaya yana yi mata talla online, yana wahala. Ya zo yana yi mata bidiyo yana, sabida me? Abin ya riga ya zama jikin shi. Yanzu za ki ga mafi akasari wanda za ki ga yanzu mai kuɗi zai je ya kama car stand ya gyara, ya yi komai. Kamar yanzu wannan wanda ya fara harkar mota na kwanan nan, Sarkin Mota. Da last 3 years ai baya yi. Ko ba haka ba ne ba? Kin ga daga wannan online ɗin bidiyon nan da ya fara yi, yau wani in ya ɗauko mota sha'awa yake yi ya je ya kai mishi mota wajen shi. Kin gane ai? Me yin tallan online zan iya ce miki yanzu har ya mafi mai jarin samun riba.
Sosai.
Sabida kai da ka siyo ka ba da price, ba lallai ne ka ci kuɗin da ya kai 5 million ba, amma wanda ya yi online zai iya cin 10 million. Kai buƙatar ka turn over. Kin gane? Shi kuma mai talla online bai wuce ya biya kuɗin office ba. Kuɗin office ya fi mishi wahala. Kin gane ai? Yanzu dai komai ya riga ya koma zamani. Wannan online ɗin da kika gani kamar wanda ake yi ne tun Turai. Da Copart ɗin nan da wannan kusan ɗaya ne, sai dai shi wancan ba za ka iya buɗe mishi account har idan ka sai mota ka biya ba. Sai dai a kawo ma ka biya.
To akwai wata tambaya da nake so in maka. Mutane da dama na ganin cewa kasuwancin motoci tana buƙatar babban jari, kamar sai kana da miliyoyi. Shin a ganin ka ya mutum zai iya farawa ba tare da yana da wannan kuɗaɗen ba?
To wannan dai maganar zan faɗa amma ba ta da daɗi. Harkan mota ba sana'a ba ce. Wallahi za ki tadda mutum wanda yake da jari ya kai 200 million, amma yanzu ba zai iya baki kuɗi 5 million cash ba. Sana'a ce wacce sai kana da wata kake ajiye
wannan kasuwanci a gefe.
Kamar wani abu wanda za ka ringa samun source of income yau da gobe. Yau idan kika lissafa motar da kake da ita ta miliyan 50 guda uku, aljihunki baki da 100,000, me ribarta?
Babu.
Duk ranar da wani rashin lafiya ko ciwo ya same ki, sai kin yi asara fa sannan ki samu kuɗin nan. Kuma mota ce ake iya asara, ki sai mota 10 miliyan ki saida ta 5 million ko 6 million in kina buƙatar kuɗi.
Na'am, sosai.
Saboda duk wanda ka kawo gani zai yi a matsa kake, kuma ba kuɗi ne wanda zai ce bari ya karɓa cash ya baka shi ma bai sani ba. A'a, harkan mota ba sana'a ba ce. Ina ba wa duk wani wanda yake farawa ya fara neman wata sana'a a gefe, gwara ya fara harkar waya sannan ya shiga ta mota. Saboda ɗan mota da ɗan waya da ɗan mai siyar da duk dai mai siyar da kayan electronic ko harkar kayan wasu ƙarafuna, ba mai shan wahalar ɗan mota. Yanzu idan kina da sana'a ki a gefe, kina da wani shagon ki ko na ɗinki ko na provision ko wani sai da wani abu na yau da gobe, to za ki iya shiga harkar mota.
To a ƙarshe, wace shawara za ka bawa wato mai ƙaunar shiga wannan harka ta motoci kafin mu naɗe tabarmar shirin namu a misali minti 1 haka saboda yanayin lokaci?
To, ni dai shawarar da zan ba duk wanda zai fara shiga harkar mota shine ya fara wata sana'a kafin ya shiga harkar mota. Ko ya fara dillanci kafin ya sa kuɗin shi. In ya fara dillanci ya gani, ya ga zai iya, sai ya yi. Amma kuɗin shi ya tabbatar suna cikin account ɗin shi. Kar ya fara barin na yanzu. Harkar mota ta wannan zamanin ta lalace.
To na gode sosai, ko in ce mun gode masu kallo, kuma da fatan suka yadda ka wato ilmantar da mu mun ilmanta kuma mun koyi wani abu na musamman.
To ni ne da godiya, Hajiya Fatima.
Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka da nan zamu dasa aya a cikin shirin namu na kasuwancin zamani, inda a yau muka tattauna akan maudu'in da ya shafi saya da sayarwar motoci, ƙalubalen da ake fuskanta da ma abubuwan da ya kamata a ce ka sani kafin ka fara. Tare da Aliyu Sani, mamallakin kamfanin Real Isa Limited kenan da muka zanta akan wannan batu. Da fatan za ku tara da mu a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu domin ganin wato wani sabon shiri da muke tafi muku da shi. Duka duka da nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku babu tangarɗa, musamman Ibrahim Makama da ya tsaya mana bisa na'ura kuma ya ɗauki hoto, Mujahid Lawal S Jumari da a kodayaushe yake ɗaukar yake tace mana hoto. Ni Fatima Muhammad Baba Malam da nake gabatarwa nake cewa ku kasance da mu wani makon idan mai duka ya kai mu. Bisalam.